أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin Usulus Salasa, littafi na asaloli guda uku. Darasin da ya gabata mun yi magana akan ma'anar kalmar shahada, inda muka ji cewa wato kalmar shahada shine ka yi imani da Allah, ka yarda shi ya cancanta abota mishi, baya da abokin tarayya. Muka ji ma'ana ta kuma cewa ka yarda cewa Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. To a karatun da muka yi wato na bayani cewa wato kalmar shahada, shahadatu Allah ilaha illallah, tana tabbatar da cancantar ibada zuwa ga Allah. Allah shi cancanci abota mishi, shi ne yake da haƙƙi na abota mai. Ko da an bauta ma wani wanda ba shi ba, to an bauta ma abin da bai cancanta ba ne, baya da haƙƙi na abota mishi. Amma Allah shi yake da haƙƙi, shi ya cancanta abota mai, shi ya halittu, shi yake kula da su. To sai muka zo ga cewa ma'anar cewa ka shaida Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ba Allah ne, manzo Allah ne, shine ka mishi da'a cikin abin da ya umarni, ka nisanci abin da ya hana. Sannan kuma idan za ka yi bauta, sai ka bauta ma Allah bisa ga abin da ya shar'anta. Kenan kana biyayya gare shi, kana nisantar hannuwa da abin da ya hana ka, kana kuma koyi da shi a cikin ibada. To wannan ka zamo wato wanda ya yarda shi annabi manzo ne kenan. In ka zo ga dalili akan sallah da zakka, wanda ya kawo mana wato tafsirinta a cikin suratul wato Bayyina, inda ya ce wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul Qayyim. Ba a yi ma mutane umarni ba face an yi musu umarni ne da su bauta ma Allah, su tsarkake ibada zuwa gare shi, su bi miƙaƙƙen addini wanda baya da karkata a gare shi, addinin da yake miƙaƙƙe babu karkata a cikin shi. Sannan su tsaye da sallah, su ba da zakka. Muka ce sallah ka yi ta yadda aka umarce ka, ka koye ta aikace, ka kuma yadda annabi ya karantar, ka yi ta cikin lokaci. Zakka ma ka yi yadda Allah umarce ka, da kuma za ka ba mutanen da Allah ya ce a ba su zakka wanda suka cancanta a ba su. Idan kai wannan, wa zalika dinul qayyima, ka miƙaƙƙen addini, ka bi addini wanda yake miƙaƙƙe babu kwana a cikin shi. To za mu ji dalili akan azumi da hajji. Sai ce wa dalilu siyam qauluhu ta'ala, dalili na azumi wanda yake nuna cewa wajibi ne azumi kuma Allah faralanta shi, farilla ce, inda Allah ke cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta mu wanda suke gabanin ku, halittun da suka gabace ku an wajabta musu yin azumi su ma. Idan kun yi azumi kuka yi shi yadda Allah umarce ku, to Allah ce za ku zamo cikin masu jin tsoron Allah. An wajabta yin azumi na farilla idan kana da lahiya kuma kana zaune ba matahi ba, ka yi azumi wato na wata ɗaya kenan. To idan kai wannan ka sauke farilla ta azumi, wajibi ne Allah farlanta shi ga al'ummar musulmi, wanda kuma ya bayani ya farlanta mu hatta al'ummomin da suka gabata su ma da nasu azumin da suka yi. To idan kuka yi azumi bisa ga yadda Allah ya umarce ku, bisa koyarwar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, za ku zama cikin masu jin tsoron Allah. Sai ce wa dalilul hajji qauluhu ta'ala, dalili na yin hajji wanda yake nuni akan hajji wajibi ce ga wanda Allah hore mishi. Allah madaukin sarki na cewa: walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Lalle ne ta tabbata wato Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane. Ga Allah ake aikin hajji, Allah ya wajabta mutane aikin hajji. Kenan mutane sukan tayi su yi aikin hajji, su yi ibada domin Allah. To Allah ce za a ta yi aikin hajji, wato ya wajabta ma al'umman mutane ko musulmi su yi aikin hajji ga wanda yake da iko na zuwa aikin hajji kin. Ba a ce dole sai ka tafi in baka da hali, sai kana da kuɗi, kana da dama ta ka tahi. To kana da dama zuwa, sai ka je ka sauke farali. Allah ya wajabta maka idan ka samu hali, kana da dama zuwa.
Allah ya ce wanda kuma bai yi hakan ba, ya butulce, Allah ba shi wadata ta ya zo aikin hajji ya ƙi zuwa sabke farali, to ya sani Allah mawadaci ne daga halittun shi. Dama in ka zo ba wani abu za ka ƙara Allah da shi ba, in kuma ka ƙi zuwa ba za ka rage shi da komi ba. Mulkin shi cikakken mulki ne, bai da buƙata zuwa gare ka. Ka bauta mai ko kada ka bauta mishi, wannan kuma kai ne kan rage ma kanka. Da haka za ka yi ɗa'a ne gare shi, ka yi biyayya ga umarnin da ya maka, ka zo ka sauke farali, kuma kai za ka samu ladan wannan. Da haka shi yasa Allah ce wanda ya kafirce, butulce, ƙi zuwa kuma Allah ba shi hali, to sani wa Allah mawadaci ne, bai da buƙata akan bawun shi. Ba wani abu za ka ƙara shi da shi ko ka rage shi ba. Da haka farilla ce, wato aikin hajji, kana da hali ka je ka sauke farali. To wannan su ne abubuwa guda biyar na rukunan wato musulunci, ga wadda muka ji su tun daga farko zakwa yanzu. Wato musulunci rukunan shi guda biyar ne, shine wato kalmar shahada, sannan sallah, azumi, zakka, hajji. To su ne abubuwa guda biyar wanda muka ji su. Mun ji rukunan imani guda shidda, shine imani da Allah da mala'ikun shi da littattafan shi da kuma imani da ranar ƙarshe da kuma imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. To duka dai kuma muka ji maratib na musulunci, wato matakan musulunci guda uku. Shine mataki na farko ka zan musulmi, na biyu ka zan mai imani, na uku ka zan mai kyautatawa. Idan ka musulunta, ka yi ƙoƙari, ka yi aiki mai kyau, sai ka ƙaru, imanin ka ya ƙaru, haka kai mataki na imani. Kana nan kana aiki, imanin kana ƙaruwa, haka kai mataki na ihsani, shine kyautata ibada kamar Allah yana ganin ka. Kana bauta mishi kamar yana ganin ka, wato kamar kana ganin shi. Kai ga ka kana ibada kamar kana ganin Allah a gaba gare ka, kana kyautata ta yadda ya kamata. Idan baka ganin shi kuma ka tabbatar yana ganin ka, kenan za ka ibada yadda ya kamata. Domin idan aka ce mutum wato yana abu ana ganin shi, ya tabbatar ana ganin abin da yake yi, zai kyautata shi bisa ga bai san ana ganin shi ba. Yanzu ko da aiki ka ɗauki mutum ya zo yana aiki, ka zo kana kallon aikin da yake, to zai kyautata aiki a lokacin da ya ga kana ganin shi bisa ga in baka ganin shi misali. To haka bayu masu imani wanda suka kai mataki na ihsani, su idan za su yi ibada suna kyautata ta kamar ga su a gaba ga Allah. Sun san yanzu suna gaba gare shi yana ganin su, ko da su ba su ganin shi, sun san shi yana ganin su, sai su kyautata ibada yadda ya kamata. To haka ake so dukkan musulmi wato ya ibada shi ya kyautata ta bisa ga yadda Allah umarce shi, bisa kuma ga yadda annabi ya karantar kenan. To wannan dai su ne matakai guda biyar, ko mu ce rukunai guda biyar da muka ji na wato musulunci, da mun kai ƙarshen su. Yanzu martaba da za mu shiga shine darasi na biyu, wato wanda ya ce almartabatu thaniya, wanda ina ji tana ya sai dai mu tarba shi a darasi mai zuwa, sai mu ji shi cikakken magana a kai, wato yadda darasin zai daɗi ta yadda ba za a katse wani abu daga cikin shi ba. Martaba ta biyu da ta uku ga suna ƙasa kenan, martabatu thaniya wa thalitha kenan. Kenan wacce da muka yi martabatul ula muna akan abin da ya shahi al-islam, bayani akan musulunci da duk ƙa'idodin shi da abubuwan da ya ƙumsa. Mun ji ayoyi da hadisai wanda suke nuni akan nau'uka na ibada da kuma wato dalilansu. Wannan shine abin da muka karanta tun daga farkon darasi, inda muka zo asali na biyu akan bayani akan musulunci da imani da ihsani. Mun ji bayanai akan kalmar shahada da abin da ta kumsa da kuma abubuwa na nau'ukan ibada wanda Ibn Kasir ya ce wato ibada ta kasu kashi daban-daban, wato sannan kuma daga cikinta shine musulunci, imani da ihsani. Ya kawo mana kuma ayyuka na ibada wanda suka shahi wato neman taimako, neman agaji, jin tsoro, bakance da kuma tawakkuli da sauransu dai. Wannan su ne dalilan da muka gani kenan a darasin da ya gabata. Inda muke inda Ibn Kasir ya wannan maganganu nashi, ya ce ibada ta kasu daban-daban, daga cikinta akwai addu'a, ita ma addu'a ibada ce.
Insha Allah darasi mai zuwa sai mu ɗauka a darasin da zamu tashi shine almartabatu saniya, sai mu.